Kasancewar musabaƙar ƙasa da za a yi a wannan jihar, gashi mutane na ta surutai akan matsalar tsaro. Wani tanadi aka yi akan haka?
To, ai shi ba ka hana ɗan adam ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa. Amma matsalar tsaro ai ba jihar Zamfara ɗaya take da ita ba. Kuma yanzu bikin nan da muka yau na rufewa, ai akwai wasu sun zo da wasu jihohi. Yanzu in mutum ya zo cikin garin Gusau, yanzu yana ma fahimta akwai wata matsala ta rashin tsaro? Bai fahimta akwai matsala tsaro ko mi, bai fahimta haka nan. To haka duk jiha, lokacin da ana matsalar tsaro a Borno, ni na tai Maiduguri, duk lokacin ma ana tsakar wannan abu. Amma na je garin Maiduguri na dawo cikin garin ban ma gane komi, ban fahimta wai akwai wata matsala ta rashin tsaro har muka dawo kuma cikin group mun ka tafi. So saboda haka wannan gasa ta karatun Alƙur'ani ta ƙasa da za a yi, su shugabanni na wannan jiha sun ɗauki matakai har waɗanda mu da a kwamiti cikin kwamitin LOC ba mu san su ba, illa su kawai sun ka san su. Sannan shi kwamitin tsaro da aka shata na abin nan na wannan gasa ta ƙasa, an ɗauki matakai ƙwarai. To babban mataki mu koyaushe mu musulmi babban matakinmu shine addu'a. Addu'a. Za a ɗauki matakai kamar waɗanda aka saba, waɗanda aka iya gani da waɗanda ma ba a iya gani. To sannan mataki babba shine addu'a. Kuma an ɗauki matakai na yin addu'a ga wannan al'amari da za a gabatarwa ga wannan jiha. In Allah ya so, kamar yadda na ambata shekaran jiya da aka rufe wannan gasa, in Allah ya so za a yi ta lafiya lau, a ƙare ta lafiya, kuma duk wanda ya zo daga duk inda mutum ya zo zai zo lafiya kuma ya koma lafiya da ikon Allah. Eh, mu muna kyau zato ga Allah akan haka. Na'am.
Kasancewa jihar nan tana ɗan fuskantar wasu matsaloli na tsaro. Gashi ana ta ƙoƙarin ansar baƙi.
Haka.
Wani shiri aka yi akan wannan?
Ai wannan tuni shirin tuni an gama da shi. Farkon meeting ɗinmu da muka yi na LOC, na kawo wannan issue kuma na ba da shawarwari da ni da abokanai na su Malam Awal Khamis, su Malam Thamin Talha da sauran dai ainihin abokanan aiki waɗanda muna zuwa jihohi da yawa, kuma muna samun wayoyi daga jihohi daban-daban, musamman jihar Kano. Na sha samun kiraye-kiraye daga ainihin Kano, musamman akwai Gwani Yahuza malamina wanda ya kira ni ya ci ya tuna tare da 'yan kwamiti gaba ɗaya sa hands free, ya ce to maganan tsaro kada Gwani ya zo a ɗoke shi. Na ce a'a, ai Gwani ba ka ɗaukowa, eh, mutuwa ɗaya ka iya ɗaukar ka insha Allahu, amma ita ma in Allah da ba yanzu ba. Nake har ya kama dariya. Nace insha Allahu duk an kawo wannan, an ba da misali ga ainihin taro da aka yi na maulid da aka yi na ƙasa a nan Zamfara. Mutum sama da miliyan sun zo ainihin wurare daban-daban daga Lagos har daga wasu ƙasashe, kuma an yi lafiya an ƙare lafiya. To kuma ina ga harka ta Alƙur'ani mai girma, wanda ita ce mafi daraja, mafi taro, mafi ƙoli, mafi daraja, wanda mafi ɗaukaka, wanda matakan nan da aka ɗauka kuma an ɗauke su a yanzu insha Allahu, wanda bai kama ba komi ba ne za a faɗa ga media a ce an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma dai muna yi wa mutane albishir cewa insha Allahu za a zo lafiya, a yi lafiya. Kuma wannan ma wato an fara gani cewa alamu. Mun yi meeting a Sokoto na alƙalai na santa gabaki ɗaya. Alhamdulillah, duka waɗanda suka zo mafi yawa sun biyo ta Zamfara ne, kuma suka kai har Sokoto, kuma Sokoto ma ana fama da wannan matsala. Akwai wanda ya tashi daga nan ƙarfe 11 na dare, ya tashi daga nan ya isa Sokoto. Alƙali daga Nasarawa, Abu Zaid, ya zo daga Nasarawa, dare ya masa, ko da ya iso Zamfara ƙarfe 11, kuma aka samu mota daga nan Gusau zuwa Sokoto. Kaga sai idan ba a samu ci gaba ba, ba direban da zai tashi daga 11 daga nan Zamfara ya ce Sokoto zai nufa. Ko da ya isa Sokoto ƙarfe 2 na dare, shi sakataren kwamiti na santa Koko yake cewa ko da ya waya da shi ya ce kana ina? Ya ce ina nan Gusau. Kun shiga wuce? Na shigo mota, muna nan wajen ko ina Bungudu. Ya ce ƙarfe nawa? Ƙarfe 11. Ai sai ya kashe waya ya ce to Allah ya kawo ka lafiya. Sai gashi kuma ya zo lafiya, aka yi meeting da shi kuma kowa ya koma lafiya. Saboda haka muna mutane albishir cewa insha Allahu za a zo lafiya, a yi lafiya, kuma za a yi gagarumin tarbo da kyaututtuka da walfaya da abinci da abubuwa na daban-daban wanda ba a taɓa yi ba insha Allahu a dukkan musabaƙoƙin da suka gabata da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.